Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 30 cif ga watan Yuni, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 24 ga watan Zulhijja, shine watan Hajji. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 25 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. Inda za mu somawa da wannan sanarwa daga haɗin gwiwar ƙungiyoyin hararen hula na ƙasa, waɗanda a ranar yau ɗin nan suka kira jama'a zuwa ga ƙara ƙaimi a cikin kokowar da ake yi domin tabbatar ma Nijar cikakken 'yanci. Sannan sun yi gaisuwa da kuma jinjina ga magabatan ƙasa, jagorori na Majalisar Ceton Ƙasa, bisa ga irin yadda suka nuna tawafi da jin ƙai zuwa ga al'ummar Nijar wajen rage farashin abinci da kuma hasashen rage farashi na wato man fetur a nan gaba. Ga dai kaɗan daga cikin abin da sanarwar tasu ta kumsa.
Point de presse da za a yi bayan taro da aka yi na ƙungiyar tamu da ake ce ma Seul le Niger Compte. Kenan a cikin duniya mu Nijar kaɗai muka sa gaba. Shi ne muke so mu ce ma Seul le Niger Compte. Kenan babu wani abu, babu wani abu in ba Nijar ba. Nijar ne gaban komi. To wannan kamfankin da aka yi ran Juma'a 21 ga watan Jun. To muna godiya ƙwarai da mutane duka da suka zo wannan wurin. Kuma kamun in fara magana, muna son mu duka mu yi ta'aziyya na mutane da suka hwaɗi, da suka rasu, da famikinsu, da iyayensu duka. Muna musu ta'aziyya, muna musu gaisuwa. Kuma waɗanda suka riga mu, Allah ya ji kansu. Kuma hallau kuma muna kuma jinjina ma, kuma muna gaisuwa, kuma muna ta'aziyya a wannan kuma mutane da suka rasu da 'yan ta'adda a Tasiya, departementin Tawa, departementin Tera, family kin lieutenant kin Ba'insa, muna musu ta'aziyya. Kuma hallo muna tambaya a cikin lokaci ƙarami, mutanen da aka ɗauke kin nan, muna kira da babban murya 'yan Niger da suke da makamai a hannu suna son su cutata ma ƙasa, muna tambayar su da babban murya su aje wannan makamman, su zo su kama su ma a yi ginin ƙasa tare. Dan dai ƙasar ga babu wanda zai iya ginin ta in ba mu ba, tunda tamu ce. Kuma muna godiya hallau al'umma duka, godiya na Niger da suka taru sosai a Place de la Concertation. Duk da ayyukan da suke da, suka zo suka taru, suka ba mu goyon baya, muna musu godiya ƙwarai. Kuma hallo muna ma CNSP godiya su ma. Conseil des ministres kin ga da aka yi na baya, sun ɗauki matakai kuma sun ɗora wani kwamiti na tunane suna mai cewa yana son a rage kuɗin man fetur. Kuma ana son kuma hallo a jaye permis kin nan na Imouraren. Kuma hallo kuma ana son kuma a yi doka na a rage shinkafa da kuma sauran cimaka na Niger. To kuma muna so a Arlit da duka cikin garuruwa da suka gewaye na région, muna son mu yi zanga-zanga. Meeting muke so mu yi ran dimanche 14 juillet na wannan shekara. To kuma muna jinjina ma CNSP 100% muna jinjina musu. Kuma muna gaida wannan decision da suka ɗauka ta jaye permis na Imouraren a Orano. Kuma hallau Muna jinjina musu bisa wannan decision kin da suka ɗauka na su rage kuɗin man fetur a cikin ƙasar Nijar. Kuma muna tambaya su wannan zancen da aka yi, muna son a baza shi ko'ina, kuma ya zama bisa takarda an yi shi ya zama dandandan, ya zama na dandandan. Muna so a yi shi, muna tambaya a yi shi 26 ga watan Juli. Shi ne anniversary na CNSP shekara guda cif.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Agadez, hasalima a gundumar Arlit, inda ma'aikata na wato maginar arzikin ƙarƙashin ƙasa daban-daban a can wato gundumar ta Arlit suka yi wani yunkuri na tattara kuɗaɗe domin ba da tasu gudunmuwa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa. Ɗaya daga cikin waɗanda suka wakilce su wajen ba da wannan gudunmuwar ya yi wannan tsokaci kamar haka.
Mun zo da sunan ma'aikata na harkar min na nan garin Arlit. Muka kawo mu ma gudunmuwanmu bisa wannan wanga da ake cewa na FSST, na Fonds de Solidarité de Soutien à la Patrie. Shine muka zo da sunan ma'aikata na jihar Arlit na harkar min, muka zo mu kawo ma contribution mu na 1,070,000.
Daga Arlit sai mu gangara zuwa jihar Damagaram, inda a ranar yau ɗin nan Lahadi ne aka yi wani babban taro na wato addu'a da karatu Alkur'ani mai girma a nan wato karkar babban tafki da take cikin gundumar Damagaram. Malamai magadan annabawa da ɗimbin musulmi sun halarci wurin domin roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma Nijar cikakken 'yanci, ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya dafa ma jami'an tsaro da ke ƙoƙarin kare ƙasar nan tamu, sannan ya ba mu damuna mai albarka da arziki da wadata, kamar yadda Kasu Muntari ya yi mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Karkarar babban tafki a wannan arrondissement ta 5 cikin da'irar wato garin Damagaram, babu shakka yau da safe al'umma musulmi sun kasance inda aka yi karatun Alkur'ani mai girma da addu'a da salloli na fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya sabko man da sabon arziki, ya ba mu damar ci gaba game da wannan ɗimbin kokowa da al'ummar ƙasar nan ke yi. A sahun gaba shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, General de Brigade shugaban ƙasa wato Abdurrahman Tchiani, tare da goyon bayan dukkan mambobin gwamnatin riƙon ƙwarya. Nan kuma a sahun gaba Alhaji Ali Lamin Muhammad Zain, firaministan ƙasar mu, bugu da ƙari shugaban da ke kula da sha'anin kuɗi da kuma tattalin arziki. Babu shakka yau da safe al'umma tubarkalla sun kawo tasu gudunmuwa sosai da sosai ta yin wannan addu'o'i, kuma babu shakka ana fatan Allah maɗaukakin sarki tutal mulki man tasha'u ya ƙara tabbatar man da damuna mai albarka. Kokowar da muke ta neman yanci, kokowar da muke ta kare ƙasar nan tamu, Allah kawo mana wato ci gaba sosai da sosai da kuma tallafi mara misali wanda zai ba mu damar samun wannan cikakken yanci da magabatan ƙasar nan a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani suka saka wato a sahun gaba. Babu shakka wannan addu'a da wannan goyon baya na magabata ya biyo bayan namijin ƙoƙarin da wannan ƙungiyar farar hula da ake kira da suna Niger Excellence suka shirya tare da tallafi da kuma goyon bayan da'irar wato birnin Damagaram a ƙarƙashin jagorancin wakiltaccen hukuma wato na birnin Damagaram, Alhaji wato Yusuf Mamman. A cikin jawabin da ya yi, magatakarda na wannan ƙungiyar farar hula mai sunan Niger Excellence wato Ide Isaka Hamza, tare da magajin garin Damagaram ɗin wato Yusuf Mamman, sun nuna cewar babu shakka wannan somin taɓa ne za su bi wuri-wuri insha Allah nan gaba domin yin irin makamanciyar wato wannan addu'a dangance da irin namijin ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan ke yi don fatan Allah ba su sa'a da rabo.
Sunana da sunan shugaban ƙasa General de Brigade Abdul muna muku godiya da wannan abu da kun kai na ceton kanku da kanku. Tunda wannan ƙasa tamu muna son mu samu incin kanmu. Allah ya sabko muna cikin ɗayan ƙasar wanda ke son ƙasa.
Daga bisani shaf da kanton wato na babban tafki, Maman wato Alasan Jarma, da alkali wato na Dinne alkali Laminu, da liman Malam Ali Halilu na Washkale, da kuma Barima na unguwar Mai Shanu, dukkan su ɗaya bayan ɗaya sun ɗau magana inda suka fatan cewa al'umma su ci gaba da lumka irin wannan kuzari A ko'ina cikin wato karkara, a ko'ina cikin masallatai, a ko'ina cikin manyan-manyan birane, don Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu, kuma ya dawo ma magabatan ƙasar nan tamu cikin kokowar da suke don samun ci gabanmu cikin kuma cikakken 'yanci.
Daga Damagaram sai mu gangara zuwa jihar Tawa, inda aka samu kammala wato wasan ƙwallon ƙafan nan na karo na ƙarshe na cin kofin ƙasa da ya gudana a birnin Tawa tsakanin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na wato Jami'ar Abdulmumuni ta nan babban birnin Yamai da kuma na Wambai FC na jihar Tawa. Abdulrahman Isaka da ya halarci wannan wasan.
A cikin mintuna guda 35 da soma wasan, mai lamba 9 na Wambai FC ta ya zura ƙwallo guda, ita kuma Jami'a Abdulmumin Dioffo ta Yamai ta kaɗa ƙwallo guda a cikin mintuna guda 65 da soma wasan. Bayan an yi kunnen doki 1-1, sai an kai bugun daga kai sai mai tsaron raga, cewa da tir obit. Wasan dai ta ƙare Wambai FC ta Maraɗi masu tuhahi buloli na da 6, a yayin da Jami'a Abdulmumuni Dioffo ta Yamai masu harharon kaya na da 5. A lokacin da ya ziyarci 'yan wasan, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, lalle ya ji daɗi kware da buga yabo da jinjina ma 'yan wasan da kuma kan gaisuwan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, cewa da General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Bayan nan sai mun ka saurari jawabin shugaban kwamitin da ya tsara wannan ƙwallon ƙafa, bugu da ƙari mamba a cikin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, cewa da Feni Foto Umar Hima Sule, ga abin da yake cewa.
Wambai da University sun buga ball mai kyau. Muna kuma godiya mutane Tawa sun zo da yawa a terrain namu. Donc ina da magana guda, in Allah ya da, insha Allah nan zuwa sati 2 muna koma nan, akwai babban ball ligue regional Tawa ne ana buga shi du 16 au 26 insha Allah.
Daga nashi wajen, mai horarsa 'yan wasan Wambai ta Maradi, Rabi Usman, ya nuna farin cikin shi akan nasarar da sun ka samu kamar haka.
Farin ciki, muna ma Allah godiya ya sa gashi mun kawo ƙarshen season, kuma Allah ya sa mun zama champion kin Nijar gaba ɗaya. Don ka muna ma Allah godiya, kuma muna ma dirijan kinmu da suka kama mu da kuma joueurs, kuma sun yi ƙoƙari tun da muka fada wata 8 kenan muka fada sahe da murici muna yi, kuma Allah ya kama mana.
Shi ma mai horar da 'yan wasan Jami'a Abdulmumuni Dioffo ta Yamai, Shaibu Sule, ya yi nashi tsokaci akan rashin nasarar da sun kai kamar haka.
Muna musu barka, kuma mu gaskiya banmu da wani bakin ciki ko wani abu, saboda abin da muke iya yi mun yi. Yanzu da muka zo na ajin, za mu ci gaba da yin tunani mu ga irin kwakwaran matakan da za mu iya ɗauka domin mu shirya tim ɗin tamu.
Bayan wasan da an ba da lambobin yabo da dama ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa wanda sun ka taka rawa a zo a gani, inda an ka miƙa wannan kofin ga Wambai FC ta Maradi. Ita dai wannan babbar kwamɓala ta ƙwallon ƙafa ta cin kofin ƙasa na shekara 2023 2024 an yi ta cikin fara'a, an ƙare lahiya, sai kuma wani gamin in Allah ya yarda.
Iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, inda za ku tarbi Abdulrahman Sidi Shu'aibu ɗauke da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nike fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel.